أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, a yau muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin masallaci. Amma jama'a, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku share, ku like, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. Shi mafarkin masallaci yana nuni akan lahira, domin a masallaci ana neman lahira. Sannan mafarkin masallaci yana nuni akan Ka'aba, saboda da Ka'aba ɗaki ne na Allah, masallaci ma kuma ɗaki ne na Allah. Dan Alƙur'ani yana cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Sannan shi mafarkin masallaci yakan yi nuni akan wajaje da jama'u suke taruwa inda ake samun alheri da riba da amfani da sakamako mai kyau, kaman makaranta kenan, ko gurin da ake karanta ilimi, ko kuma wajen da ake yin dako, ko kuma kasuwa. Sannan masallaci yakan yi nuni akan samun aminci, sannan yana nuni akan samun hutu. Sannan masallaci yana nuni akan tsoron Allah da shiriya, saboda zancen Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa innama ya'muru masajida lillahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah asa ulaika an yakuna minal mutadin. Sannan malamai sun ce masallaci ana mishi tawili da wata mace mai girman daraja. Sannan masallacin juma'a ana mishi tawili da wani liman ko kuma wanda zai tsaya matsayinsa. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi yana raya masallacin juma'a, to wannan yana nuni akan zai kasance malami ne da za a yi koyi da shi. Ko kuma mutumin da ya mafarki ya ga yana raya wani abu daga haka, wasu malaman sun ce wannan yana nuni akan zai raya shi a ido biyu, ko kuma yana aiki aiki na ƙwarai. Idan kuma shi dama ma'abocin wannan aikin ne, zai jibanci wani al'amari makamancinsa, ko kuma zai auri wata mata na ƙwarai. Sannan mutumin da ya yi mafarki cewa gashi a masallaci amma a gefen shi ga wasu fure kore-kore da aka daidaita su, wannan yana nuni a kan ana mishi zaton mummunan zato, gashi kuma shi kuɓutacce ne akan wannan zaton da ake mishi. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ya shiga wani bagire daga masallaci, wannan yana nuni akan zai samu aminci da hutu da ƙaruwan tsoron Allah. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi ya ƙara wani abu daga masallaci, wannan yana nuni akan zai ɗaiɗaita alkhairi a addininsa mai yawa, ko kuma aiki na ƙwarai. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi daga cikin ɗaya daga cikin wa'innan bagiran, to wannan yana nuni akan yalwa ne na lahiransa. Da yawa kuma malamai sun ce zai ma iya yin aikin haji idan bai taɓa yin aikin hajin ba. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ya shiga masallaci daga ɗaya daga cikin ƙofofin masallacin, Har gashi ya faɗi ya yi sujjada. To wannan yana nuni akan Allah Tabaraka wa ta'ala zai arzanta shi tuba da gafara, saboda zancen Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa wadkhulu baban sujjadan wa qulu hiddatin naghfir lakum kadiyatukum wa sanazidul muhsinin. Sannan mutumin da ya mafarki ya je masallaci sai ya samu masallacin gashi an kulle, to wannan yana nuni akan al'amura ne za su yi wuyata a gare shi. Amma idan ya ga cewa an buɗe masallacin ya shiga, to wannan yana nuni akan zai taimaki wani mutum a addininsa, zai tsarkake shi daga bata, zai kyautata zatonsa a gurin mutane. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi ya shiga wani abu daga masallaci, gashi akan abin hawa a cikin masallacin, to wannan yana nuni akan zai yanke kusantansa. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi ya mutu a masallaci, wannan yana nuni akan zai mutu akan tuba, tuban da aka karɓi tubansa. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi ya zama hadimi na masallaci, to wannan yana nuni akan zai hidimta ma wani mutum mai girman daraja. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ya ga masallaci wani abu ya faru, abin da idan da ido biyu ne abu ne mara kyau, to wannan yana nuni akan tawaya a gare shi. Ko kuma idan ya mafarki cewa masallaci ya rushe, wannan yana nuni akan wani mutum shugaba a addini zai mutu. Wasu malaman kuma suka ce wannan ma yakan yi nuni akan tawaya a addininsa. Sannan mutumin da ya mafarki cewa yana aikata wani abu a masallaci abin da bai dace ya aikata ba, malamai sun ce ba alkhairi a wannan mafarki. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ya ga masallaci an kyautata shi babba, to malamai sun ce wannan masallaci yana nuni akan malami ne da mutane suke taruwa a gurinsa suna karɓan ilimi, suna samun gyara da alkhairi da ambatan Allah, saboda zancen Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa yazkuru fiya ismullahi kasiran. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ya ga kaman wani mutum wanda bai san shi ba yana limanci ga mutane a masallaci, sannan kuma limamin masallacin mara lafiya ne, to wannan yana nuni akan zai mutu. Sannan mutumin da ya mafarki cewa masallaci ya juya ya zama ɗakin wanka, wannan yana nuni akan wani mutum mai babba wanda ɓoyayyen al'amarin shi fasikanci ne. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gidansa ya juya ya zama masallaci, to wannan yana nuni akan zai samu ɗaukaka, sannan zai kasance mai kira ne ga mutane daga ɓanna zuwa gaskiya. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ya shiga tare da mutane, ya shiga masallaci har ya gina rami, to wannan yana nuni akan zai yi aure. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarki. Kuna da ƙarin bayani sai ku bibiye a YouTube channel ɗin Ya Musawa TV. Bada za mu kasance masu sauraron.